Ina so in ba ku labarin wata fasaha ta AI da yanzu haka malamai a ƙasashen da suka ci gaba suke amfani da shi wajen haɗa jarabawa.
Wato yanda za a kai ga ita kwamfuta za ta iya yin tunani akan kanta ba tare da taimakon ɗan adam ba. To wannan shine inda ake so a cimma a wannan fasaha ta artificial intelligence.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Abdulrahman Hamisu na Madina ke muku sallama a kashi na 59 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali musamman a duniyar kimiyya da fasaha. To yau ma shirin zai soma ne da darasinmu na yau da kullum wanda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ke yi mana. Wanda a yau daktan ya yi mana waiwaye kan abubuwan da ya tattauna game da fasahar AI a wannan shiri.
Assalamu alaikum mai sauraro. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na Mahangar Zamani, kuma inda muke bayani akan fasahar nan ta artificial intelligence. Mun yi bayani kala-kala na daga ɓangare menene shi wannan fasahar, sannan kuma wane nau'i ne da shi, me ake iya yi da shi, sannan zuwa ƙungiyoyi ko kuma mutane da suke yin aiki a wannan fasahar wadda suka ba da gudunmawa gagaruma. A shirye-shiryenmu na gaba za mu ɗauki tarihi na ita wannan fasahar tun daga ma asali, yaushe aka fara bayaninta, su wane ne suka yi, me suka ba da gudunmawa, sannan har ya aka yi aka zo ga yau. Wannan zai ɗauke mu daga cewa asali ma wane ne ya ƙirƙiro wannan tunani na wannan fasahar, kuma me isa aka ƙirƙiro ta, sannan me aka fara yi da ya nuna kan cewa wannan fasahar mai yiwuwa ce. Kuma a cikin shirye-shiryenmu na gaba mai sauraro zai san cewa ita wannan fasaha ta artificial intelligence to tun wajen shekara ta 1940, wato kimanin shekara 70 kenan da aka fara ta ko ma fiye, kuma a hankali a hankali ta mutu ta dawo, a samu ci gaba a samu ci baya, a hankali a hankali haka aka yi ta yi faɗi tashi har Allah ya kawo mu yanzu inda ake ganin kusan an sami gagarumin ci gaba. Duk da dai da aka fara wannan fasahar, fatan daman shine a kai ga wani abu da ake kira artificial general intelligence, wato yanda za a kai ga ita kwamfuta za ta iya yin tunani akan kanta ba tare da taimakon ɗan adam ba. To wannan shine inda ake so a cimma a wannan fasaha ta artificial intelligence. Amma za mu ɗauko bayani daki-daki inda za mu sanar da mai sauraronmu wanne irin abubuwa aka, wace irin gwagwarmaya aka yi, kuma wace irin gudunmawa mutane daban-daban suka bayar, kuma wane gwamnatoci ne ko kuma wane kuɗaɗe ne aka kashe a ɓangarori daban-daban, kuma yanzu da ake a wannan hali wane irin ƙalubale ne ake fuskanta. Insha Allahu za mu yi wannan bayanannukan dalla-dalla-dalla a shirye-shiryenmu na gaba. Idan mai sauraro yana da tambaya ko kuma yana so a tattauna akan wani abu takamaimai wanda ba mu ambata ba, to ya rubuto mana domin mu kalli wannan ɓangaren, domin shi ma mu sanar da mai sauraro me ya faru a wannan fasaha ta artificial intelligence. Na gode. Insha Allahu daga gobe za a fara jin wannan sabon bayani akan tarihin fasaha artificial intelligence.
A gaida Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe. Yanzu kuma za mu gayyato Dr. Bello Habib Galadanci, wato ɗan Bello, wanda zai kawo mana labarin ci gaban da ake samu a fasahar AI a duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Yau ina so in ba ku labarin wata fasaha ta AI da yanzu haka malamai a ƙasashen da suka ci gaba suke amfani da shi wajen haɗa jarabawa. To abin da kawai mutum zai iya yi shine zai iya tambayar shi manhajar ta AI, ya tambaya ya ce, "Ina so ka haɗa min tambayoyi 10 'yan kacici-kacici a kan ruwan sama da gajimare."
Kuma kowace tambaya ta zama tana da 'yan kacici-kacici guda uku ko huɗu. To kawai kana rubuta wannan, cikin ƙasa da minti 1 zai zubo maka tambayoyin nan da kake so iri-iri da kuma amsoshi, wasu daidai, wasu kuma ba daidai ba. Kuma zai baka irin wanne ne ainihin amsa yadda kai zaka sani, yadda in ka zo makin za ka samu abin cikin sauƙi. To wannan gaskiya yana faranta wa malamai da yawa rai saboda yana rage musu ɓata lokaci wajen shirya jarabawa.
Dr. Bello Habib Galadanci kenan, wato ɗan Bello. Da wannan kuma bari mu je ga Asma'u Muhammad Sani domin jin yadda ake ciki a fannin kimiyya da fasaha a rahoton ta na hatsin bara.
Babban jami'in kamfanin MTN a ƙasar nan, Mr. Kale Toriola, ya ce kamfanin fasahar ne kaɗai ke bayar da gudunmawar kashi 7 cikin 100 ga babban hafsoshin cikin gida na ƙasa GDP. Toriola a taron Tech Excellence 2024 ya bayyana muhimmiyar rawar da ɓangaren sadarwa ke takawa wajen ciyar da tattalin arzikin Najeriya gaba. Toriola ya yi tsokaci kan yadda hanyoyin sadarwa suka kasance ƙashin bayan sauyin dijital na ƙasa. A wani labarin kuwa, kamfanin Google ya ce zai samar da manhajar da zai taimaka wajen hana satar wayoyin Android tare da sauƙaƙa amfani da data. Kamfanin ya ce zai gudanar da hakan ne ta hanyar amfani da fasahar zamani ta AI da kuma yin amfani da hoton ɗan yatsan hannu don tantancewa. Yana mai cewa yin hakan ka iya taimakawa wajen hana ko kuma kama waɗanda suke satar wayoyin al'umma cikin sauƙi. Bankin First Bank ya jaddada ƙudurinsa na bunƙasa fasahar fintech ta hanyar bayar da kyautar sama da Naira miliyan 29 ga wasu kamfanoni 10 na musamman da suka fara aiki a taron bankin na First Bank Fintech Summit mai taken Banking on Partnership. A nan kuwa, Hukumar Tarayyar Turai ta ci tarar Euro sama da miliyan 797 kan Meta saboda keta ƙa'idojin Ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU ta hanyar danganta dandalin tallace-tallacenta na Facebook kai tsaye zuwa babbar hanyar sadarwar zamantakewa. Yana mai cewa hakan ya sanya yanayin kasuwancinsa ja baya. Asma'u Muhammad Sani, Freedom Radio.
Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta ƙunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet. Tare da ni Abdulrahman Hamis na Madina.
Ga 'yan siyasa ita media ku duba, nan ne gurin jawo tsokana da zamba, nan ne gurin ce magwanin ka bai iya ba, nan ne wurin nuna abin da bai yi kyau ba, nan ne wurin haddasa gardama da gaba, dandali ne ake ba na fa'ida ba. Batu na alkhairi ba a san azawa, batu na sheri shine abin gwadawa, ‘yan mintuka ka gani yayi zagayawa, duk duniya kowa za ya yo ganowa. Sirrin wanin kanin kaya bayyanawa, babu da na sani tun da bai gama ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Idan yana waƙar wasu za su tsargu, bare a ce an sanyo kiɗan kalangu, ga wanda bai da fahimta ko zani zagu, suna tunanin rushe masu katangu. Ina nufin wasu su zama kamar guragu, ni kwaɗan iya ban yi nufin hakan ba.
Madalla. Yanzu kuma za mu gayyato Aisha Adamu Sadiq wadda za ta kawo mana ci gaban rahotonta akan kasuwancin zamani ta intanet.
A yau za mu ɗora kan muhimmancin da bayar da labari wato storytelling ke da shi a kasuwancin ku ta intanet. Dabarar storytelling ko bayar da labari yana nufin amfani da labarai masu jan hankali wajen gabatar da kayanka ko ayyukanka domin jawo hankalin masu bibiyar ka da kuma samar da fahimta da jin daɗin abokan cinikinka. Wannan dabarar tana sa mutane su ji kamar suna da alaƙa da kai kai tsaye da kasuwancinka saboda kana kawo musu labarai masu daɗi wanda ke taimakawa wajen jawo ra'ayin mutane su amince da Kasuwancinka. Ana ba da labarin ne ta hanyar bayyana wa mabiyanka irin abubuwan da ke faruwa a kasuwancinka. Misali, za ka iya ba da labarin wani kwastoma da cinikayya ta haɗa ku, ka ji daɗin shi ma kuma ya ji daɗin mu'amala da kai, ko kuma wani abin alhini da ya same ka, ko kuma wani abin ci gaba duk a dalilin kasuwancinka. Mutane na son labari, dabarar storytelling na riƙe mutane, hakan na sa mutane su riƙa bibiyar ka akai-akai. A kasuwanci, mutane na son siyan kaya daga inda suka amince, inda suke jin kamar suna da alaƙa da abin da ake sayarwa. Shi yasa bayar da labari yake da matuƙar muhimmanci a kasuwanci ta intanet. Za mu tsaya a nan, a gobe idan Allah ya kai mu, za mu kawo muku matakan da ake bi wajen ƙirƙirar labari a kasuwanci. Shin wace tambaya gare ku game da kasuwancin ku ta intanet? Za ku yi aiko mana ta lambar wannan shirin. Aisha Adamu Sadiq, Freedom Radio.
Yanzu kuma za mu gayyato Amira Umar Muhammad, wadda za ta kawo mana wasu dabaru na musamman da za su taimaka wa masu ƙananan sana'o'i da ma waɗanda suke shirin farawa, waɗanda ta tattaro daga ChatGPT.
Na farko, fahimtar kasuwa. Yana da kyau ga kowane ɗan kasuwa ya yi bincike kan abokan ciniki ko abokan kasuwancinsa, kamar waɗanda suke sai da abu ɗaya. Sai kuma binciken yadda al'ada da tsarin kasuwanci yake. Wannan zai baiwa ɗan kasuwa damar ƙirƙirar abin da zai bambanta kasuwancinsa da na sauran. Misali, idan kina siyar da abinci a unguwarku, to ya kamata ki yi duk mai yiwuwa wajen sanya abincinki ya fita daban da na sauran ta hanyar sauya ɗanɗano da sauransu. Na biyu, ƙirƙirar tsarin kasuwanci. Yana da kyau kowane ɗan kasuwa ya san me yake son cimmawa, ma'ana burinka, da kuma inda kake son zuwa a nan gaba cikin kasuwancinka, tare da yin hasashe na kuɗi ko riba da za ka samu zuwa wani lokaci. Na uku, sarrafa kuɗi cikin hikima. Yana da kyau ɗan kasuwa ya raba kuɗinsa da na kasuwanci da kuma duba shige da ficen kuɗi akai-akai. Ta haka ne zai riƙa ware asalin jari da riba. Na huɗu, mayar da hankali wajen gamsar da abokan ciniki. Yana da kyau ga wanda ya fara kasuwanci ya gina kyakkyawar dangantaka da abokan cinikinsa ta hanyoyi daban-daban, kamar kula da bibiyar abokan hulɗa, kamar karɓar ra'ayoyinsu da amfani da su wajen inganta kayanka da kuma ayyukanka. Na biyar, yin amfani da talla ta intanet. Kafofin sada zumunta na da tasiri matuƙa wajen tallata kowane irin haja, musamman ma ga masu farawa. Domin hakan zai baka damar tafiyar da zamani, musamman ma a wannan lokacin. Amira Umar Muhammad, Freedom Radio.
An gaishe da Amira, kuma idan Allah ya kai mu gobe za ku je mu da ci gaban wasu shawarwarin ga 'yan kasuwa ƙanana. Yanzu kuma za mu gayyato Abdulrahman Ado Baba, wanda zai kawo mana rahotonsa na ga wani abu akan matar sarki na yau.
A yau, fannin namu zai kawo muku bayani ne kan shirin cibiyar nazarin kimiyyar dabbobi ta ƙasa na baiwa matasa horo kan dabarun sarrafa abincin dabbobi. Inda ake kira ga matasa maza da mata masu himma da su shigo domin cin gajiyar wannan dama tare da aiki da ɗaya daga cikin manyan kamfanonin sarrafa abincin dabbobi a ƙasar nan. Wannan dai wata babbar dama ce ga waɗanda suka kammala karatun ilimin kimiyyar dabbobi, waɗanda ke da sha'awar ƙwarewa a fannin ilimin sarrafa abincin dabbobi don samun ƙwarewar aiki. A wannan horo dai za ku samu damar koyo ta hanyar aiki kai tsaye a cikin masana'antar samar da abincin dabbobi, sannan za ku samu ƙarin ilimi kan fasahohi tare da dabaru na zamani. Ba iya nan damar ta tsaya ba, akwai alawus na wata-wata ga duk wanda ya samu damar shiga tsarin don koyon aiki. Sannan akwai damar samun aiki na dindindin idan aka kammala horon cikin nasara. Domin samun shiga wannan horo, sai ku garzaya shafinsu da ke www.training.internship@nias.gov.ng, wato www.training.internship@nias.gov.ng, inda za ku ga sharuɗa da ƙa'idojin da ake buƙata domin shiga. Haka kuma za a rufe damar shiga a ranar 20 ga watan Nuwamba na shekarar 2024 da muke ciki. To ma mai sauraro, a nan fannin namu zai tsaya, sai mun sake haɗuwa a wani shirin tare da ni Abdulrahman Ado Baba.
Madalla takwara. Domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyinku ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a lamba 0903583 0253, wato 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon saƙonninku. Sai sun zo. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Abdulrahman Hamis na Madina da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.